Rigakafin naira miliyan 99. Hukumar EFCC ta kama mutane 20 kan laifukan zaɓe a birnin tarayya Abuja. Jam'iyyar NNPP ta zargi gwamnatin Kano da tsangwama da kuma tsoratarwa. A ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Zelensky ya zargi Putin da fara yaƙin duniya na uku. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana ta Litinin 6 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijira ta yan halitta sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da take kasancewa 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi. Ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa ta yaba wa gwamnatin jihar Kano kan amincewa da naira miliyan 99 domin gudanar da babban shirin rigakafin cutar haukan karnuka a faɗin jihar. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar jiya, ta ce Kano ta samu rahoton cutar guda takwas da fiye da mutane 10 da suka fuskanci haɗarin kamuwa da cutar a bana, al'amarin da ya kasance na tayar da hankali ga lafiyar al'umma. Ƙungiyar ta bayyana matakin rigakafin a matsayin mai hangen nesa kuma ceton rayuka, tana mai cewa alƙalma da aka fitar na iya zama ƙasa da ainihin adadin domin sun shafi waɗanda aka tabbatar ne kawai a gwaje-gwaje. Ƙungiyar likitocin dabbobi ta kuma yi gargaɗin cewa cutar haukan kare kusan kashi 100 cikin 100 tana kashe mutum idan alamunta sun bayyana. Tana ƙarawa da cewa yin alluran kare guda na iya kaiwa tsakanin naira 5,000 zuwa naira 7,000, yayin da kula da mutum guda da ya kamu da na iya kaiwa naira 100,000, banda kuɗin kwanciya asibiti da sauran tsarbe-tsarbe.
Ba gwamnatin jihar Kano bisa ga amincewa da ware isassun kuɗi da ta yi kan rigakafin ƙwayar cutar haukan kare, wato rabies, a faɗin jihar. Wannan mataki mai ƙarfin gwiwa yana nuna jajircewar gwamnati wajen kare lafiyar jama'a, wanda kuma ya zo daidai da bin ka'idojin ƙungiyoyin lafiya na duniya kan rigakafin cututtuka. Cutar rabies har yanzu babbar barazana ce ga lafiyar jama'a a jihar Kano. Alal misali, daga watan Janairu zuwa yanzu an samu rahoton tabbatattun cutar rabies har guda takwas a ƙananan hukumomi daban-daban, tare da fiye da mutum 10 da suka shiga hatsari. Ya kamata kuma mu tuna cewa ita cutar rabies cuta ce da ke kisa matuƙar alamunta sun bayyana a jikin mutum.
To shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi a jihar Kano kenan.
A wani labarin kuwa, ma'aikatar jin kai da kawar da talauci ta jihar Kano ta kaddamar da rabon tallafin kayan abinci ga iyalai marasa ƙarfi tare da haɗin gwiwar gidauniyar Aminu Magashi Garba domin rage wa al'umma da daɗin rayuwa a watan azumin Ramadan. An kaddamar da shirin ne a ma'aikatar da ke kusa da fadar gwamnatin jihar Kano, inda shugaban gidauniyar Dr. Aminu Magashi Garba ya jagoranci rabon shinkafa da sukari da ganyen shayi ga iyalai 100 da aka tantance. Dr. Magashi ya sake jaddada ƙudurin gidauniyar na ci gaba da tallafa marasa ƙarfi, yana mai cewa a nan gaba za a faɗaɗa shirin zuwa cibiyoyi 13 na masu buƙata ta musamman da ke ƙarƙashin hukumar bada agajin gaggawa ta SEMA. Babbar sakatariyar ma'aikatar jin kai, Hajiya Amina Yusuf Yargaya, ta ce haɗin gwiwa na nuna aniyar ma'aikatar na yin aiki kafaɗa da kafaɗa da ƙungiyoyin agaji domin isa ga ƙarin mabukata.
To nan kuwa, kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa ya taya murna ga 'yan takara waɗanda suka yi nasara a can birnin tarayya Abuja yayin zaɓen da aka gudanar na ƙananan hukumomi ranar Asabar da ta gabata. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Kwamarar Ini Ememobong, ya bayyana cewa nasarar da aka samu, ko da yake ta kasance 'yar karama kuma da ba a yi tsammani ba, amma dole a yi maraba da ita, musamman ma duba da rahotanni da aka fuskanta na cin zarafi da tsoratarwa har ma da musgunawa 'yan jam'iyyar da kuma masu kaɗa ƙuri'a, tare da amfani da kuɗi mai yawan gaske na siyasa da kuma amfani da son rai da katsalandan domin tafiyar da harkokin zaɓen da aka gudanar a Abuja. Ya ƙara da cewa akwai hujjoji da dama, ciki har da hotuna da kuma fayafayen bidiyo da ke nuna cewa an yi amfani da jami'an tsaro ɗauke da makamai waɗanda suke ake amfani da su wajen tsoratarwa a lokacin da ake gudanar da zaɓen, wanda kuma hakan ya nuna tasiri a sakamakon zaɓen.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ce ta kama mutane 20 bisa zargin aikata laifuka daban-daban na zaɓe a yayin zaɓen ƙananan hukumomi na babban birnin tarayya da aka gudanar ranar Asabar 21 ga watan Fabrairu.
A wata sanarwa da shugaban sashen yaɗa labarai na hukumar Dele Oyewale ya sanya wa hannu, an ce an kama waɗanda ake zargin a sassa daban-daban na Abuja bisa laifukan siyan ƙuri'a da sayar da ita da kuma hana jami'ai gudanar da aikinsu, inda kuɗin da abin ya shafa ya kai naira miliyan 17,218,700. Hukumar ta ce za ta gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu bayan kammala bincike. Zaben ya shafi shugabannin ƙananan hukumomi da kujerun kansiloli a Abuja wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta gudanar.
To nan kuwa cibiyar nan ta CISLAC da ke rajin tabbatar da shugabanci na gari ta da kuma ƙungiyar kula da harkokin zaɓe ta TMG sun nuna damuwarsu akan rashin sha'awa da yanke ƙauna da al'umma suka yi akan harkokin zaɓe da matsalolin da suka shafi kayayyakin aiki da tsoma baki na siyasa a zaɓukan da aka gudanar a can birnin tarayya Abuja da jihar Rivers da kuma Kano a ƙarshen makon da ya gabata. A wata sanarwa da Awal Musa Rafsanjani, wanda ya kasance daraktan cibiyar ta CISLAC, ya fitar kuma shugaban ƙungiyar TMG, ya bayyana cewar ƙungiyoyin suna gudanar da aikin bibiyar zaɓe yadda ya kamata domin ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. Sai dai ya bayyana cewa abin damuwa ne yadda aka samu naƙasu a jihohi da dama na ƙasar nan akan yadda zaɓen ya gudana. Zaɓen da na ƙananan hukumomi a birnin tarayya Abuja da zaɓen cike gurbi a majalisar dokokin jihohi a jihar Rivers da Kano an gudanar da su ranar Asabar da ta gabata. Sai dai ƙungiyoyin CISLAC da TMG sun bayyana cewar yawan masu kaɗa ƙuri'a ya kasance ya yi ƙasa sosai, suna masu gargaɗin cewar 'yan Najeriya na rage na ci gaba da yanke ƙauna a kan tsarin zaɓe a Najeriya, inda suka bayyana cewa idan har aka ci gaba da samun wannan tasiri, to zai kasance an daina samun tasirin dimokuraɗiyya.
A nan kuma manyan kamfanonin sadarwa sun ce tsarin sadarwar Najeriya zai iya ɗaukar aiki sakamakon zaɓe kai tsaye ta intanet, duk da cewa tsarin yanzu mafi yawa na amfani da takarda ne. Kamfanonin sun bayyana haka ne a ƙarshen mako, inda suka ce a ginin sadarwar ƙasar nan yana da ƙarfin ɗaukar bayanai a duk faɗin Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ce kashi 93 cikin 100 na rumfunan zaɓe suna da rufin sadarwa ta wayar hannu bayan tantancewar fasaha da aka yi tare da hukumar sadarwa ta Najeriya da kamfanonin sadarwa. A cikin takardar matsayi, INEC ta ce aiki sakamako ta intanet yana yiwuwa kuma tsarin da ake da shi yana tallafa masa, amma aiwatar da shi gaba ɗaya zai dogara ne da tsarin doka mai kyau.
To nan kuwa jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta zargi gwamnatin jihar da tsangwama da kuma tsoratar da mambobinta. Wannan zargi ya fito ne a wata sanarwa da sakataren jam'iyyar Ibrahim Kara ya fitar a ƙarshen mako a Kano. Kara ya bayyana matakan da ake zargi a kansu a matsayin rashin demokuraɗiyya da rashin ɗa'a, da kuma ya yi kira ga gwamnatin jihar akan ta daina abin da ya kira tsangwama ga mambobin jam'iyyar ta NNPP. Jam'iyyar ta ƙara da cewa duk da harkokin siyasa ya kamata a gudanar da su a cikin ladabi da kuma girmamawa, tare da jaddada cewar makaman siyasa da bato ba sun kasance ba na dindindin ba, saboda haka akwai buƙatar a sanya haɗin kai a gaba da kuma samar da ci gaba.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro, a da mu.
Domin samun kayan masarufi ko kayan provision cikin sauƙi da aminci, mazagar zaka ta fadiyar kasuwar Singa da ke nan Kano domin biyan buƙata cikin sauƙi. Wannan sako ne daga shugaban gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Singa, wato Simda, Barista Junaidu Muhammad Zakari.
Assalamu alaikum, muna farawa da sunan Allahu Wahidu Qahar. El Samad, El Samad, duniyar kyale-kyale, shakka babu, duniya yar yayi, duniya a bar sha'awa, duniya makaranta, duniya gidan kashe ahu, duniya kasuwa a kai miki dole, duniya budurar wawa, duniya rawar yan mata, duniya rin fakkara, duniya masakin kunu, duniya mai ido a tsakarka, duniya baki san gwani ba, ina gwanin wasu gana mu. El Samad, El Samad, wannan haka yake kuma shine labarinmu a El Samad, duniyar kyale-kyale, ado da kwalliya, san kowa in wanda ya kasa mabudin idanu a rukunin kantunan mu na El Samad. A El Samad komai na mata ne, tun daga atamfofi yan yayi.
Da leshina na canca da ado da materials, mayafai da abaya, ga kuma underwears, wato kayan ciki, da akwatuna, mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi da 'yan kunaye da takalma na kecere ne a gidan biki ko suna. Dagwas dagwas, wohoho, mu ne El Samad. A rukunin kantunan mu na El Samad mun tanadar muku da duk irin kayayyakin da za ku buƙata, ku samari da 'yan mata da kuma iyaye, dan haɗa kayan lefe akan farashi na ban mamaki. Rukunin kantunan El Samad wata duniyar fita kunya ce da tsira da mutunci. A El Samad mun shirya fin ƙaramar riba da neman albarka. El Samad.
Arewa Rediyo. Ra'ayinka.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin yi shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshin su.
Tana nan a Na'ibawa, opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Albishirinku masu harkokin jigila da aike-aiken kaya har ma da tafiye-tafiye ciki da wajen Kano ko ma Najeriya. Ku zo ga kamfanin AAU Chamo International Business Agency Services Limited, masu biyan buƙata ba ɓata lokaci, su kai muku kaya ko saƙo kafa da kafa, hannu da hannu, ba tsaiko ba tsada. Sauke manhajar mu mai suna AAU Logistics yanzu kan waya. Ku fara ganin aiki da cikawa wata ribar kafa daga ko ina a birnin Kano. Muna kai muku saƙo a farashin 1,000 kacal cikin matuƙar aminci da ƙwarewa. Hakanan muna yi muku ayyukan visa, tikiti, inshora gami da sauran al'amuran tafiye-tafiye sumul-sumul, haɗin gwiwa da jiragen Umza Airline. Muna kan yanar gizo shafin www.aauchamo.com.ng da kuma lambar kira ko WhatsApp 09168340588. Sannan kai tsaye muna da ofisoshi a biranen Kano, Abuja, Lagos, Kebbi, Yola, Ilori, Maiduguri da Sokoto. AAU Chamo International Business Agency Services Limited, domin sauƙi da inganta hada-hadar ku a gida da ko ina faɗin duniya.
Ɗaya daga cikin babban burin ɗan adam a rayuwa shine ya mallaki muhalli nasa na kansa, domin ko ba komai akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda masu magana kan ce, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine tunaninmu a Masala Homes and Development Limited. Ku tuna fa, a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin cimma wannan buri naku, ƙofar mu ta Masala Homes and Development a buɗe take. Ku zo mu yi mu'amala da ku cikin amana da samun rangwame. To tuna ba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu ne Masala Homes and Development Limited, masu tafiya daidai da zamani. Masha Allah. Don samun wannan tagomashin alkhairi da huce takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfaninmu na Masala Homes and Development Limited da ke 3 Khadija House, kan titin Zaria, daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes, amintattu akan harkar filaye.
Madalla mai sauraro, bar kamar dawa yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya riga ya fara abin da ya kira yaƙin duniya na uku ta hanyar mamayar ƙasar Ukraine baki ɗaya. Zelensky ya bayyana haka ne yayin wata zantawa da BBC a jiya, inda ya ce yaƙin dole ne ya dakata a yanzu, yana gargaɗin cewa idan ba a yi galaba akan Rasha ba, to rikicin na iya yaɗuwa fiye da Ukraine. Ya yi gargaɗin cewa barin Rasha ta ci gaba da riƙe Ukraine da ta mamaye zai ƙarfafa sauran farmaki kuma ya sanya yiwuwar rikice-rikice a nan gaba. Shugaban na Ukraine ya kara da cewa zaman lafiya na gaskiya zai faru ne kawai idan ƙasar ta dawo da duk iyakokin da aka amince da su a duniya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, babban darakta na kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited, Injiniya Bashir Bayo Ojulari, ya bayyana cewa matatar man fetur ta Dangote, wadda ke iya sarrafa ganga 650,000 a rana, ta zarce tsammanin da aka yi hasashe na aikinta. Ojulari ya bayyana cewar haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin NNPC Limited da matatar Dangote na iya canza tsarin tsaron makamashi a Najeriya da hanzarta ci gaba na masana'antu, har ma da fagen kirkire-kirkire mai ɗorewa a ɓangarorin samar da mai da iskar gas da wutar lantarki da kuma harkokin kasuwanci a Najeriya. Yayi wannan bayani ne yayin da ya kai ziyara tare da shugabannin NNPC din zuwa matatar Dangote da ke jihar Legas a ƙarshen mako. Injiniya Ojulari ya ƙara da cewa matatar Dangoten ta nuna ƙarfin masana'antu na Najeriya a fili, kuma ya shawarci 'yan Najeriya akan su yaba da hangen nesa da jagorancin da ya kawo wannan ci gaba da aka samu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Eberechi Eze, ya ci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur kwallaye biyu a wasan da aka kammala da ci 4-1, inda ya farfaɗo da burin Arsenal na lashe gasar Premier League. Eze mai shekara 27, wanda ya ki komawa Tottenham a kakar da ta gabata, ya nuna bajintarsa a duk lokacin da ya fuskanci tsaffin masu neman sa.
To, mai sauraro, abin da ya samu kenan a labaran na barrika da asuba na wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyar likitocin dabbobi ta tabbatar da ɓullar cutar haukan kare a Kano, inda ta yaba da shirin rigakafi na naira miliyan 99. Hukumar EFCC ta kama mutane 20 kan laifukan zaɓe a Abuja. Jam'iyyar NNPP ta zargi gwamnatin jihar Kano da tsangwama da kuma tsoratarwa. Daga ƙetare kuwa, shugaban Ukraine Zelensky ya zargi Putin da fara yaƙin duniya na uku.
Zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa. Zakara ba da ƙwaya ka ci tsakuwa, karin magana kenan a wannan rana ta Litinin. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.